Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo, ga takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni, Amina Sani. A yau muna Juma'a, 2 ga watan Zulƙida, shekara ta 1445 bayan hijirar halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Mayu, shekara ta 2024 miladiya. Ga takaitattun labaran. Majalisar Dattawa ta amince da hukuncin kisa kan waɗanda aka kama da safarar miyagun ƙwayoyi. Majalisar ta tabbatar da wannan doka a jiya Alhamis, 9 ga watan Mayu, yayin zamanta a babban birnin tarayya Abuja. Fadar shugaban ƙasa ta fitar da wani faifan bidiyo na shugaban ƙasa Bola Tinubu yana tafiya zuwa ofishinsa a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Hakan na zuwa ne bayan cece-kucen da aka yi ta yi saboda ƙin fitar da wani hoto ko bidiyo na dawowar shugaban ƙasar bayan makonni 2 da ya yi a ƙasar waje. Shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya faɗi babban dalilin matsalar da ke damun Arewa. Ganduje ya ce sauyin yanayi da ya tilasta Fulani zuwa wasu ɓangarorin ƙasar yana daga cikin matsalolin yankin arewacin Najeriya. Rundunar 'yan sanda ta musanta rahoton da ke yawo a kan cewa an kashe dakarun sojoji 21 a Onitsha da ke jihar Anambra. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Anambra, Tochukwu Ikenga, ne ya ƙaryata rahoton a wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba. Majalisar Wakilai ta yanke shawarar gudanar da bincike kan yadda aka bayar da kwangilar babbar hanyar Legas zuwa Calabar. Majalisar ta cimma wannan matsayar ne bayan da Honorable Austin Achado ya gabatar da wani ƙuduri na gaggawa da ke da muhimmanci ga jama'a. Babban hafsan tsaron ƙasa Janar Christopher Musa ya karɓi sabbin motocin yaƙi masu sulke guda 20 domin bunƙasa yaƙi da 'yan ta'adda. Muƙaddashin daraktan yaɗa labarai na hedikwatar tsaro, Birgediya Janar Tukur Gusau, shi ya sanar da hakan a babban birnin tarayya Abuja. Duka-duka nan ƙarshen takaitattun labaran ya zo. A madadin wanda ya tace zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sunana Amina Mamman Isa, nake cewa mu yini lafiya.